Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya, mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, comment, like, sharing. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce nake karanto muku wannan littafin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 15. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku Asif kashe wayar yayi yana kallon ko'ina na ɗakin yana tuna rayuwarsa ta yarinta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sallamar Akram ce ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya faɗa. Ɗagowa ya bashi mukullin. Amsa ya juya, bai wani ɗau dogon lokaci ba ya dawo. Bashi ya amsa ya ajiye, ya ce masa ya gode, shi ma ƙasa ƙasa tamkar mai ciwon baki. In dai halin yayan nasu ne inda sabo sun saba, shi haka yake, ba shi da yawan magana. Tashi ya kulle ƙofar falon ya shiga bedroom ɗinsa, sai ƙamshi yake zabgawa. Da sauri ya fito ya ce, "Hajiya, ba da yaran nan ba ne suke gyara min ɗaki?" "Wane yaron ne? Ubanka da yake gyarawa," ta bashi amsa a gatse, domin ɗazu ya ɓata mata rai da ya ƙi cin abincinta. Komawa ya ba tare da ya ce komai ba, don ya san ya ce zai biye wa Hajiya akwai matsala, haka take so. Bedroom ɗin ya shiga ya fara cire kayansa, daga shi sai boxer ya shiga toilet. Cire wandon ya ɗan ƙarami ya sakar wa kansa shawa. Lamshe idanuwansa ya da sauri ya buɗe sakamakon ganin fuskar Falmata da ya tana mai gizo. Da sauri-sauri ya gama wankan saboda ya tara gajiya sosai. Yana fitowa kaya kawai ya saka, ya ja bargo ya yi addu'a sannan ya kwanta. Babu daɗewa bacci awon gaba da shi. Unguwar Ƙofar Mata. Ina Magajiya take? Da sauri Magajiya ta ɗago ta kalli ƙofa. Wata mata ce da wata dattijuwar mace, kallo ɗaya ta yi musu ta san ba da arziki suka zo ba. Cewa ta yi, "Gani ko na ci ban biya ba ne." Ƙarasa shigowa suka yi, matar ce ta ce mata, "Ke saurara tsohuwar kilaki, zuwa muka in ja miki kunne akan mijina." Tashi Magajiya ta yi ta sheƙe da dariya kana ta ce, "Baki ƙarya ba, dan ni nan da kika gani tatacciyar 'yar iska ce. Duk abin da kika zo da shi to fa ki shafa fatiha kin samu daidai da ƙugunki." "Ba shakka mama, kin gani ko? Ashe labarin da aka ba mu za mu zo mu tarar da fin haka ma." Tafi Magajiya ta yi kana ta ce, "Gaskiya tsohuwa sun cuce ku, basu ba ku daidai ba." Salati tsohuwan nan ta sake kana ta ce, "Bilkisu, Bala ya ɗauko miki ruwan dafa kanki." Sai yanzu Magajiya ta ɗauki haske, ashe matar Sajan Bala ce. Bilkisu ce ta ce, "Wallahi kika sake kika shigo gidana, wallahi za ki ga bala'i da tashin hankali ganin idonki." "To, au, baki san ni ce bala'in da masifar har da tashin hankalin ba din ni ce? Ke, ki ja mijinki kunne ya fita a harkata in ba haka ba. Ko da yake ya ce baki iya tarbiya ba, zai auro mai wa 'ya'yansa tarbiya. Ba ki irin ki ba, tunda ni ma gashi nan na gani. Ba a samu tarbiya tun daga gida ba. In ban da rashin tarbiya a ce uwa ce ke rako 'yarta gurin budurwar surukinta, turja halinku. Ga hanya nan tun kafin in nuna muku nawa tashancin ku tattara 'yan matan kafafuwan ku bar mana gida, ko kuma in saka a yi ƙasa-ƙasa da ku a gidan nan." Ta faɗa tana yin muci-muci da idanuwanta. "Bilkisu, zo mu tafi gida kawai." "A'a mama, wallahi yau sai na ga wanda ya tsaya mata karuwa." Dariya Magajiya ta ce mata, "Kin gan mu nan, daga nan hotel hotel muke zuwa da mijinki, yanzu ma ciki ne da ni." "Mama, kin ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yo kan Magajiya za ta dake ta. Ji ta a riƙe hannunta, da sauri ta ɗago idanuwanta, Dinana ne ya ce, "Ki har wace ce zaki shigo har cikin gida ki ce wa uwar ɗakin mu mutunci? Wallahi kin ci ƙarya ki ce kin zo gidan nan kin wulaƙanta ta. Kin gan mu nan har gurin DSS mun je mun dawo, balle ke matar ƙaramin alhaki ɗan sanda." "Ta tabbata mama, gidan karuwai kawai muka zo." "Tantagarya kenan, in kina neman gidan karuwan da ya amsa sunansa gidan karuwai to ki zo gidan Magajiya. In kika zo nan to sai dai ki shafa fatiha da salatin Annabi. Inda hali a haɗa da ƙurhu wallahu tiri tiri in miki ta turawa." Kama hannunta mahaifiyarta ta yi ta goge ƙwallonta kana ta ce, "Ke ma mace ce, za a yi miki abin da ya fi wanda kika yi wa ‘yata." Komawa Magajiya ta yi ta zauna kana ta ce, "Da kar ku tafi mana, wallahi da sai in saka a karya muku ƙafafuwa." Ba su ce mata ƙala ba suka tafi. Dariya Dina na yayyace. "Magajiya, Magajiya, Magajiya tamu, wanda bai san ki ba ya shiga uku. Yaushe Sajan Bala ɗin ya yi miki ciki?" Juya wainarta Magajiya ta yi kana ta ce masa, "Kaɗan ka gani. Sun zo da bala'i ne sai suka tarar da wanda ya fi shi. Ko kawu?" Kawu ne ya zara tagumin da ya yi kana ya ce mata, "Falmata, Allah ya kawo miki miji na aurar da ke na huta. Kwanaki kin ja min bala'in DSS, gaba kuma ban san na me zaki jaza min ba." Haɗa rai Magajiya ta yi ta ce, "Alkur'an dama na san za mu sha gori gurin kawu." Rabi ne ya fito daga bayi riƙe da wandon zaninsa kuma a kafaɗa ya ce, "Magajiya, anya kuwa da ƙafafuwa a jikina? Don Allah ku duba min ko sun cire. Kashi na yi mai ciwo." "Inna lillahi, a'a, ka gansu nan ai a sakala a ƙofar banɗaki." Kawu ya faɗa yana jifansa da harara. Kallon ƙofar bayan ya ce, "Ban ganta ba ai."
Kai, kar ka raina mana hankali mana, zaka fito koko sai na jefo ka. Ka dawo daga gidan yari, ai dole ka dawo da iya shegen ka, Dina na ya faɗa. Ai ni kaga na rasa bakin magana Dini. In ban da tsohon iskanci ya ce a duba mai kafa, a'a, kai za a duba maka, cewar Magajiya. Kyale dan kutum kai, jira nake ya ƙara so na damfara shi da ƙasa, zai yi explanation ne dalla dalla. Ni ne har da tafiya Abuja ciki na duk ya kumbura, dama ban je ba sun harbe maka kafafuwa da hannayen ka shanye su da hujja. Manjagara ya faɗa yana zara idanuwa irin na tsofaffin 'yan daban nan. A a a a a, wannan kuma har da mu kake manjagara. Ka fito fili ka ce kawai mun ishe ka, tsohon ɗan wiwi kawai. Dina na ya faɗa. Zaman dirshan Rabiyar ya ce, "Wayyo ƙuguna, na shiga uku, zan rasa ƙugun haihuwa." Icen wutar Magajiya kawu ya ɗauka, ganin kamar kawu gunsa yake yowa, ya tashi ya fita a guje ya bar zanin nasa a gurin. Kawu ne ya ce, "Kun ga ɗan iskan ƙarya ko? Da ya tsaya mana sai na babbake mai kafafuwa, sai ya faɗa mana ko tana jikin nasa, ko kuma ya sakale ta a ƙofar banɗakin. Gafaran ku dai masu gida, ba a rasa ku da tashin hankali." Hasho ya faɗa yana shigowa, harara Magajiya ta yi mai kana ta ce, "To, wallahi ka gama abinka, wallahi ba zan ba da bashi ba." Kuɗi ya zaro ‘yan hamsin hamsin a aljihunsa ya ce, "Yau da ƙwari na na zo." Dariya su Sauda mai idan naira suka saka suka dakata da cacar da suke bugawa. To ‘yan bani na iya, ku ji da abin da yake gaban ku. Kallonsa ba su ba suka ci gaba da buga cacar da suke yi. Kujera ya ja ya zauna ya miƙa mata ya ce, "Bani ta duka." Ƙirgawa ta ce, "₦200 ce fa." Kin ga, na ga kina yin gallaƙaiƙai da kuɗin nan, na san darajar su fa. In ba za ki bani ba, bani kuɗi na, ina gangarawa ya sai zan ci ta Hadiza uwar 'yan daba. Dariya Magajiya ta sheƙe da ita kana ta ce masa, "Dinana, jiya min wannan maganar. Kaf faɗin unguwan nan wace waina ce mai daɗin sama da tawa?" Cap, wallahi babu uwar ɗaki na. Ne kam ko za ki taimaka ki bani ko da fefe ɗaya ce da shinkafa da taliya da miya har da nama? In na samu sai ki yi min total na biya. Cewar Dinana. Turo ɗaurin ta gaba Magajiya ta kana ta ce, "Ban ji me kace ba, maimaita min in ji." Ba sai ya maimaita ba, kawai ki ce ba za ki bayar ba sai zaman kashe wando da zaman banza ba sana'a. Wallahi ka cuci kanka. Mu da ake ganin mu gamu nan gamu nan, to mu ne muke sana'a har mu samu abin sakawa a makoshi. Kana kuma mu ba ma maula. Mazu Zubi, tofar da mugun yawo, da in yi wannan sana'ar taku ta karuwanci ya sun gwara in mutu ban ci komai ba. Lalle yarinyar nan ma kin raina min hankali. Lalle yarinyar nan ma kin raina min hankali, ai kuwa zan yi maganin ki. Ya faɗa yana ƙoƙarin ciro reshen bishiya, ihu ya saka sakamakon ƙadangare da ya hau jikinsa. Da sauri kowa ya fara neman hanyar gudu har Magajiya duk son wainarta da take yi haka ta tsallake ta bata. Kawu da yake cikin bayi yana ƙoƙarin rufewa, Dina na yayo kansa, ihu ya saki yana cewa, "Na shiga uku, kar ka sake ka shigo min." Bai gama rufe bakinsa ba ya shigo. Fita kawu zai yi amma ina, Dina na ya riƙe shi yana kuka. Ya rasa yanda zai yi saboda tashin hankali. Cikin ikon Allah ya sauka daga jikin Dinana ya bi ta rariyar banɗaki ya fita. Duk da haka Dinana bai saki kawu ba, sai ma ƙara ƙwanƙwame shi da ya yi. Tunkuɗe shi kawu yayi ya faɗi. Takawa shege ruwan ciki, Rabi ya faɗa da ya shigo yanzu. Tashi Dina na yayyace. To ɗan kumbura masifa, kai zo ka taka min ruwan cikin ka ga yadda ake bura uba wallahi. Rabi, ai na rasa bakin magana. Me hana kai da ka shigo ka taka min wuyan nasa? Soyayya rungume ni mu mutu tare, da yake Allah almusawwir ne kuma adalu, sai ya ƙara rukungume shi ya kasa barin jikinsa. Dariya Rabi ya dinga yi har riƙe cikin sai ya gyara ɗaurin zanin sa ya ce, "Allah ya taimake ni bani da rabon shan wuya kawu, kawai hasaso yanda kuke gudun kadangaren nake yi." Tsaki kawu ya wuce shi bin kawu ya ce, "Kawu, dan Allah wai yaushe za ku koma Maiduguri?" Lokacin da uwarka Salamatu ta shirya, Dina ne ya bashi amsa. Tsaki Rabi ya ja ya murguɗa baki kana ya ce, "Ban dai kasa da mutum ba balle ya ɗauka so shege, da ma darakta na DSS har bai maka kai yayi kowa ya huta." Haka ya dinga damuna da kuka yana fyace majina. Zama Dina na yayi akan farin botikin uwani, zame shi uwani ta ce, "So nawa zan faɗa maka ka daina zamar min akan botiki amma ka ki? To wallahi haka zan dinga yi maka, kana zama na zame ka. Ba zan yi maka magana ba ko ka yi hankali." Tab, har abada wannan dai ba zai taɓa hankali ba. To ma duwawun nasa nawa yake da har zai fasa miki botiki?
Da kin yi haƙuri ko ki saka masa kunama yana zama tashe mai ɗan iska. Kowa ma ya huta ya jinya ko ta kwana ɗaya ce ko ma sarara. Kawu, ka lura ka gane duk inda aka saka sabga da ɗan Daudu ana tare da rashin nasara? Ubangiji ne fa ya hani da Daudu. Shikenan kawu, mun ga ta kanmu. Baka bi na bashin rantsuwa, yanzu haka jarin da Magajiya ke baka yana rushewa? Ni ma da 'yar sana'ar da na fara abin yake arziki, babu mamaki Ubangiji so yake ganar da mu illar abota da fasiki. Amma mun ki fahimta. Duk inda ɗan Daudu yake ai aminin karuwai ne. Karuwa tana gidan Malam Hamisu. Zubaida ta faɗa tana wani girgiza, haɗi da taunar cingam tana mai kallon tara saura kwata. Dariya Rabiya ke ce da ita kana ya ce, "Daɗi na da gobe saurin zuwa, godiya nake Zubi ta wajena." Mayafinta Zubi ta ja akan igiya ta galla mai harara kana ta ce, "Dalla can matsa min zan wuce, uban haɗa husuma."
Wallahi Rabi, kai dai an yi munafiki. Kai, tab, gaskiya na lura ba a cikin hayyacinki kike ba. Kin sha wacce tafi ƙarfinki ko 'yar tasha, zo ki wuce. Fita tai har ta je sauro ta leƙo kana ta ce, in ka isa ka biyo ni. Banza da biyai mata, dariya Dina na yayi kana ya ce, ana yi muna jin daɗi a hayye ras caswar. Sai kawu namu na gargajiya. Kawu ne ya maganti ya ce, Dina na ina jin ka ƙara samun. Sai aka yaya. Daman ni na daɗe da sanin cewa mutanen nan da Falmata ke haɗawa abin da suke yi zunubi hadda ni. Au, kawu baka da labari? Tab, makaranta na koma ta addinin Islama. Kaga, Muwaɗɗa Maliki a koya mana, sai abin nan ko na manta. Na firge dai Muwaɗɗa ɗin nan yawa magajiya, Riyadu Salihi na magajiya ya ma ƙarshen sa? Kaga, kar ka sake ka sani a cikin wannan shirman naka. Baki ɗaya ba daidai kake faɗa ba, ka tubar wa Ubangiji. He he, cas wayo daɗi. Kaga ulama'u magada annabawa. Kawu, ka fahimta ko kuma in maka bayani dalla-dalla? Tashi kawu ya shige ɗaki ba tare da ya ce ƙala ba. Sosai Rabi yake dariya yana cewa ulama'u masu aiki domin Allah. Wa'azi ba ko sisi, ku faɗa wa mutum Allah ya ce annabi ya ce. Abin dariya ya ba wa magajiya ta taya shi suna cewa Dina na mutunci. Ku wallahi babu mai iya muku sai Allah, ba ku da gwani wallahi. Allah ya shirye ku. Uwani ta faɗa tana tur da halinsu. Uwani, daɗina da ke akwai faɗar turu wallahi. Yanzu dai tela musu su ji yanda ake zaman duniya, Rabi ya faɗa. Sanin halinsu ba mutunci ne da su ba, yanzu za su haɗe mata kai su dawo kanta. Sai ta ja bakinta ta tsuke tana yi musu fatan shiriya idan suna da rabo. Sakkwata birnin Shehu. Nabila, Nabila, wani kallon hajarin kaji ta mai kana ta ce, na'am ina jin ka. Kai ya gyaɗa ya ce, na lura kullum rashin mutuncin ki gaba yake yi ko? Na gane abin da kike nufi, sai dai har abada ba za ki samu ba. Dariya ta har da tafi kana ta ce, au Allah, kalla ni da kyau Haladu, na fi ƙarfinka na wuce ajinka. Da ka amshi kuɗinka da kar ka amsa duk ɗaya, kawai ka saka a ranka kamar na auri Asif ne na gama. Haka kika ce? Juyawa dai ta fara tafiya ko mai ta tuna sai kuma ta tsaya ta ce, wannan shine kashedi na da kai na ƙarshe. Haladu, kar ka sake in ƙara ganin waɗannan matattun ƙafafuwan naka sun zo ƙofar gidanmu. In ba haka ba wallahi sai na saka yan iskan garin nan sun yi min gunduwa gunduwa da naman ka. Kalle ni, celebrity da ni ka ce ni zaka aura? Wallahi ban san hau ɗin da ya hau kaina ba har na amince maka ka turo gidanmu. Gyara zaman hularsa ya tsira mata idanuwa har ta gama maganar ta da ta shige cikin gida tana wata iriyar tafiya. Ajiyar zuciya ya sauke ya tafi yana mamakin Nabila. Cikin gida kuwa Innu ce tsaye a tsakar gida sai kaiwa take tana komowa. Nabila na shigowa ta ce, ta gaban mota ya kuka kin kora mai bayani da manyan baki ko yaya? Cire mayafinta Nabila ta ce, Innu, wallahi sai mun haɗa da bokaye ai mana farraƙu da shi. Har yanzu fa yana kan bakarsa, kin ga kuwa ai akwai gagarumar matsala. Innu, na auri Asif wallahi ba ke ba har kaka sai ta huta. Kuɗi ne babu iyaka lokacin da na je Abuja fa ko? Kin ga kamfaninsa kuwa? Abin ba a magana. Makkan nan da take tsada Innu, ki ɗauke ta kin je kawai kin dawo. Dan Allah Nabila, babban mutum ne fa, ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Kwanakin da na je Abuja ban gan shi ba wallahi. Cewan Nabila. To Allah ya taimaka. Ba zai taɓa taimakon ku akan wannan muguwar niyyar taku ba. Wallahi sha'awa kin bani mamaki, maimakon ki ɗora ta akan turba ta gari, ke ce ma mai ƙara ingiza ta gurin aikata barna. Ita duniyar nan da kike gani a yanda ka ɗauke ta haka za ta ɗauke ka. In ta tashi yin juyi da kai kuwa ta faɗo da kai a tsakiyar rana. Haɗe rai tai Nabila kuwa tashi tai ta bar gurin tana ƙunƙuni. Sha'awa, magana fa nake yi kin yi shiru. Ɗagowa ta tamkar wadda wani abu ya tsikare ta tace, malam me kace? Ai ban ji ka ba saboda abin duniya ya ishe ni. Afaye da jin wannan rainin hankalin irin na sha'awa. Fita yi daga cikin gidan yana musu fatan shiriya, Allah ya ganar da su gaskiya da ba su ikon binta. Osokoro Abuja. Gaskiya Aisha abin da kika yi baki daidai ba. Wannan fa zunubi ne babba da auren ki ki dinga soyayya da wani a waje har kuna ƙoƙarin alƙawarin ƙulla aure. In hankali ya gushe bai kamata tunani na nima ya gushe ba in bi son zuciyarki ba. Mata nawa ne suke neman damar ki ba su samu ba? Mata nawa ne suke bin mijin naki? Kana kuma bai ba su dama ba saboda yadda da ya miki. Amma gashi saboda son abin duniya zaki watsa mai ƙasa a ido, menene Asif bai miki a rayuwa ba? Wallahi kin bani mamaki, in zaki fita daga harkar Alhaji Manir ki fita. Dan wallahi kai ki zai ya baro ki amfani da ke a lokacin da kika ga mai aiki, ke da banza duk ɗaya kuke a gurinsa. Hafsa, kin gama? Na ce kin gama? Tashi tsaye ta ɗaga hannuwanta ta ce, yi min shiru munafuka, ban saka da ke ba. In har ba za ku faɗa mata gaskiya ba, bai kamata ku zuga ta ba. Wallahi tunda nake ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Ba mamaki bokansa ne ya sa shi ya nemi matar aure, ko da yake Alhaji Manir fa shi kanshi shi umin kansa ne. Wai tsaya, kina da hankali kuwa? Kin bincika me ya saka Asif ya kama Alhaji Munir har ya kai shi cikin gidan yari?
Sai da wannan gwamnatin ta zo ta fitar da shi? Tana kaiwa nan ta ɗauki jakarta tamkar kububuwa ta fita a fusace. Gyara zama Aisha ta ce, "Wallahi basti, sai yau na gane halin Hafsat. Ashe makiyata ce ban sani ba, tana yi min bakin ciki dan me? Dan na bar Asif sai me? Shi ɗin autan maza ne, matan da suke son sa su ma dan ba su san wane ne shi ba ne. Da sun sani wallahi ba za su so auren sa ba." A'a basti, banda sharri, ko muna muna sha'awar ki wallahi. Ba za ki gane menene rayuwar zawarci ba sai kin fito za ki fahimta. Kin gane nan ina da kuɗi daidai misali ko? Amma abin tashin hankalin shine kowa da irin kallon da yake maka. Wani ma tayin wulakanci zai maka, musamman mazan mu ma da muke aiki tare da su. Abin da Hafsat take faɗa miki gaskiya ne. Wallahi Hajiya Na'ima za ta iya yin komai don ganin ta salwantar miki da rayuwarki. Kin san kuwa ba ta barin kowa ya raɓa mijinta? Ko ni da nake mataimakiyar sa, kallon hadarin kaji take min. Cap, wallahi ta daɗe ba ta yi ba. Kin ga, ni fa ba gudu babu ja da baya. Suka tafa da wata a kusa da ita. Allah ya ganar da ke ki san wace ce Rufai da shedaniyar mace ce. In baki sani ba yau ki sani, yanzu haka babu mamaki kan da take yi wa wannan faɗan. Daga takautar da ke sai dai ki ji ana buɗa. Rayuwar yanzu ba a yadda, kowa mugun kansa ne, kalilan ne na Allah. Dakata musu na tunda kuka shigo cikin gidan nan na kuke faɗar duk abin da ranku ya ga dama. Amma wallahi ba zan yadda da wannan cin mutuncin ba, zo ki fita min daga cikin gida. Ba sai kin ce in fita ba, dama fitar zan yi. Ke kuma Aisha, Allah ya ganar da ke da mahaifiyarki idan ku ya rufe. Kun kasa ganin gaskiya, Asif gwarzo ne ko a cikin mazaje. Tana kaiwa nan ta fita, dariya suka sheke da ita suka tafa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da mana subscribe, sannan ku yi mana like and sharing. Haka zalika ku bayyana ra'ayoyinku a comment section.